Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan gida na Sabuwar Ƙasa Hausa, Sabon Tarihi da sauran pioneer na ƙasa Hausa. Barkamu da fawa, barkamu da wannan lokaci. Allah ya mana mafaka saboda mutuncin Annabi, dukkan wani abin ki Allah ya kare saboda sayyidul awwal wal akhirin, Allah ya mana afuwa saboda habibullahi. Alhamdulillah bi ni'mati, mu da Allah ta'ala sai godiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallimu, da sayyidul wujudi sai salati sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Al'umma ƙasa Hausa, kamar yadda za ku gani, na zaɓi na lacca mai taken da alama an yi scamming ɗin Sidra, abinda bayanan wasu yake nunawa babu tsaro ko kaɗan a cikin Sidra. Talba Sarkin Yaƙi mai Sabuwar Ƙasa Hausa, Sabon Tarihi, insha Allah ta'ala. Wannan dambarwa, wata lacca da aka gabatar, a ta tuntuɓa ta kai. To tun ana tuntuɓa ta kaɗan kaɗan, ina ganin kamar wannan ba abu ba ne wanda za a mai da hankali a kansa. To sai na ga tuntuɓa kuma tana nema ta yawa. To duk da dai ɗaya daga cikin wani bashi amsa, da ce masa, "Kai yanzu ka taɓa ganin space ɗin ana so ya zauna lafiya ne?" Sai ce, to ai da duk abin da wani ya kawo za ka ga a ƙarshe da yadda aka yi sai kaga ba a so space ɗin ya zauna lafiya. Ba a so space ɗin ya zauna lafiya, domin sai ana zaune kalau ga wannan ya wane ya yi bo kaza, wane ya yi bo kaza. Allah ya kyauta. To a taƙaice, abin da yake faruwa a wannan space abu ne wanda kowa ya san shi. Wani haka kawai ya can dan baccin sa, yana ta baccin sa abin shi, sai ana nan nan kawai ya za a yi, za a kawai sai ebo ta da yawa. To duk dai ba wannan ba. Ni kusan shawarin da ya kamata a ce duk waɗanda suke wannan bayanan an ba su da zuwa suka yi, watakila wala Allah, ni a mahanga ta fa, me ko a zo a ce maka misali wannan site scam ne, kaza ne. Ni a mahangata ina ganin me zai hana gwandama ka zo ka ce, a kai mutane wanda kuka yarda da ni wa ai kakka wanda ya je ya connecting din wallet ɗinsa, shi kenan suka zauna lafiya. Kai dai baka ce scam ba, amma ka menene ne ka ce a kan da ce da shawari ka bayar, kan wanda kada mutum ya je ya connecting din wallet ɗinsa, ya ɗan dakata tukunna magani. Amma fa wato kun ga ƙaryata abu ko lalata abu haka kawai karan tsaye, wala ba shi da fa'ida. Allah, ba shi da fa'ida. Saboda mu da yawa da yawa waɗanda akwai wanda suna faɗa da sauransu, akwai wanda da yawa waɗannan lokacin da idea ta kamfanin ta zo ba sai da ita ba, ba su gamsu da ita ba, yanzu ba ta tabbata ba. To wato fitowa kaɗa'an ka ƙaryata abu ko ka ce wai scam ne, wato ni na ganin akwai illa fa a ciki fa. Gwanda ka tsaya tsaka tsakiya, kakka yadda duk wayan duk yanda za ka yi, kaka yadda ya zama a same ka a waje ɗaya ka wai kai ka ce wai nan kawai, kai nan kawai. A'a, in ma kana ganin kai baka gamsu da shi ba, to mafi a'ala ina ganin gwanda ka tsaya tsaka tsaki maimakon su kam to wane al'umma wannan website muna ganin muna ba da shawari, mutane za su iya zuwa su je su in wanda suka yi connecting za su iya su yi disconnecting da sauransu. Shi kenan suka tsaya abinka bakinka alaikum, ba ruwanka. Amma illata ka ce site ɗin su kam ne karan kansa, to ina ga aiki ne a nan ba ɗan ƙaramin aiki ba kuwa. So da yanzu misali kai ka zo ka ce scam ne, to in ya zo kuma da ingancinsa da komai ya gama tabbata, ko haka ya zo kana zazzawa ido. To duk ma ba wannan ba, ni ba wannan ba ne, wannan shimfiɗa ce. Abin da nake so a gane shine, saboda boys ɗin nan ba a sani ba, ni tambayoyin da aka wala ni da ni yanzu ga nan wurin wani yayi boys can ta matse mai. To amma matsalar shine abin har ya fara wani al'ajabi, ana ta tuntuɓa na, ana tambaya na kai, na ce to aiki jafa. Dan akwai Alhaji mun yi wa da shi, Alhaji Aminu ya ce ai ba ma amfanin magana waye. To mun bar shi a haka kuma abin da ina. To abu da na farko shine inda na ce an yi scamming din Sidra, in ji wasu, don abin da bayanan su ya nuna kenan, suna so su ce mana an yi scamming din Sidra, babu tsaro a cikin Sidra. Taku na farko, tun wancan application na, don wannan hujja zan baku, mu da muke shiga Sidra anytime a wancan lokacin da muke da muka kirkira idea, muna da kamfanin da muke submitting ɗinsu da sauransu. Akwai ɗaya ina ga akwai wanda ma ina ga akwai Sharu Yusuf ya faɗe shi, ya kasa ya faɗe shi ta wannan digital Sidra Digital Bank fraud ɗin nan da fraud ɗin nan, ta nan ya je ya submitting ɗin kamfaninsa da ya sauka can ba zai shigo ba. To ni tambayar da ni nake da ita a nan gun shine, ba kada wani kada ba wani tsawwalawa, Sidra Start tun wannan application din nasu yana nan, amma lokacin za a ga sun tafi maintenance, sun tafi aiki. To lokacin da shi wannan Sidra Digital Pro din ya fito da wane ne, to can baka da asali, baka isa ka shiga can ba Ta app ɗinka baka isa ka shiga wannan ɓangaren ba. In ma yayi login, ba zai wuce wataƙila iya dashboard ɗin mining ba kawai. Wannan ba fa wai wani ne ba, a'a, ni a wannan lokacin Allah ya sani, daga wannan Sidra Digital Pro ɗin nan, daga shi nake zuwa in je in shiga, daga shi nake zuwa in je in shiga kuma wato fannin idea. Ta cikinsa nake bi in kutsa in je in shiga fannin idea, in kalli kamfanoni da suka sauka da kuma kamfanin da misali waɗanda muka akwai sabi da muka ƙirƙira, su kuma yaushe za su sauka. Kai da suka sauka ɗin ma, ta nan ta da wannan Sidra Digital Pro ɗin, ta nan na bi na je na gani gashi nan sun sauka. Sannan ta wannan Sidra Digital Pro ɗin, a nan ta nan zaka kutsa ka shiga ka je ka kalli token ɗin da aka yi launching ɗinsu da contract address ɗinsu da kuma bayan kowace ƙofa ta rufe, baka da inda zaka iya shiga wannan fannin. Wallahi babu shi, babu shi a wannan lokacin. Baka isa ka ce ga inda zaka iya shiga ta wannan ɓangaren ba, wallahi babu shi. Amma a haka na kutsa lokacin shi malam mun yi magana da shi, na kutsa na shiga ga kamfanonin jerin su waɗanda aka yi launching ɗinsu, ga jerin waɗanda kuma suka sauka ba a yi launching ɗinsu ba, ga jerin waɗanda suka expire. Duk fa ba ta ko ina ba, ta Sidra Digital Pro ɗin nan ba, ta nan na shiga fa. To abin da sana ce an yi scamming ɗin Sidra, to na farko kenan, kaga a nan an yi scamming ɗin Sidra kenan. So da ta ya za a ce ga wani link a ce yana da asset ɗin da application ɗinku ba zai iya shiga waje kaza ba, amma kuma wannan link ɗin zai iya shiga ya kai ku hakan Sidra, hakan abin da kuke so ku gani? Sannan jiya abin da yake faruwa jiya, waɗanda suka dinga kira su, wasu sun tabin ta Sidra Digital Pro ɗin nan, wasu su Sidra Dex sun je sun yi KYC, kuma an yi approval ɗinsa. To ya za ka yi da wannan? Ya za ka yi da wannan? Sannan akwai wanda ya fito ya yi bayani, ya je adding liquidity, ya je adding liquidity, kuma gashi da ya adding liquidity ya kuma zo ta wannan Sidra Digital Pro ɗin yayi, yanzu kuma ya dawo ta Sidra Digital, wannan Sidra Dex ɗin nan da ya fito ta nan, kuma ya je yayi withdrawal ɗin wannan liquidity ɗin. A ta nan kuma ya je cire, ya je yayi adding ɗin liquidity, a ta nan kuma ya je ya dawo kuma ya zo cire shi. To dan Allah, dan Allah, yanzu wannan duk ba hujjoji bane? Wannan duk ba abin da za a kalla a duba bane? Abin da na fi so shine in mutane suna magana fa babu. To ni dai amma je kaddara duk waɗanda suke tunanin cewa wai wannan Sidra Digital Pro ɗin ba shi da alaƙa da Sidra, to ɗayan biyu. He dai in masoyan wancan tsohon developer da ya tsiya ya tafi, to he dai in shi ƙirƙiri site ɗin har yake samun damar da yake shiga wancan site, in dai ba na Sidra bane wannan, a ji da kyau. Dole sai dai in shine su kama tsin da ya ƙirƙiri wannan website ɗin, ya je yake jingina shi har zaka iya shiga cikin liquidity, ka je ka sauke liquidity ɗinka, ko kai adding liquidity, ko ka sauke liquidity ɗinka. Bilalazi, dole sai dai shine su kama tsin da ya je ƙirƙiri wannan website ɗin. Kuma daga yau ku sani, in dai wannan website ɗin na gaya maka ya zama ba nasu bane, to duk duniya ƙasa wasu ta sani Sidra ba shi da tsaro, kuma an yi riga an yi scamming ɗinsa, iko ake da shi. So da ba yanda za a yi da blockchain ɗinka da ikonka, amma a ce wai ga wani ya samu asset da kan uban nan kai, ai ba ma lissafi a nan gun, ba lissafi a nan. Duk kai wannan application ɗin nasu ya kulle, ba ka isa ka shiga wani waje ba akan wannan application ɗin nasu. Amma kuma ta Sidra Digital Pro nan za ka shiga duk inda kake so akan Sidra, duk inda kake so akan Sidra za ka je ka shiga. To mu ba mu da wani wai a abinda muka sani shine a duniya akwai ba da kafa. Yau wani ɗan Hausa ya san menene ba da kafa. Ba yanda za yanzu zan zo zan maka aiki, zan yi kaza, na ga daman baka sa ba da kafa. Ya wallahi ba da kafa kawai. Yanzu ka je ka gani wannan website ɗin da aka ƙirƙira Sidra, wannan Sidra, wannan digital dex ɗin nan, ka je ka duba, yana kan Sidra Digital Pro ɗin nan dama tun tale tale, tun kafin su ƙirƙire shi na kan Uniswap ɗin nan, already yana kan wancan application ɗin na Sidra Digital Pro ɗin. Dama yana can, akwai shi a wajen shi na wannan Uniswap ɗin. In kai ba gan shi ba, mu dama can mun gan shi a wajen. To yanzu Mu duk mun ga wannan, sannan daga bayan za ka zo aka ƙirƙiro shi, aka kawo shi, kuma duka sai mu kalla, sai mu ce a'a, duka ƙarya ne. To naji, aje aje na aje, in dai website ɗin nan na Sidra Digital Pro scammers ne, na scammers ne, to wancan tsohon developer ɗin da ya yi tsiya, to nashi ne, shi ya ƙirƙire shi. Kuma Sidra ba ta da tsaro, an riga an yi wa Sidra illa, an yi mata kwantan ɓauna. Kuma da aka yi mata illa ma, sai ya zama na gashi an yi scamming ɗin su kansu Sidiran, an yi scamming ɗin su, ana iko da su. Bayan ana iko da su kuma ta kasa ta gaya wa al'ummar ta cewa wancan website ba namu bane, scamming ɗin mu aka yi. Shikenan kawai. Amma magana ta gaskiya, in dai aka yi scamming ɗin wani akan wancan Sidra Digital Pro ɗin, to taku na farko shine Sidra ma kowa san me yake riƙe da shi, saboda scammers sai ga sun ƙwace shi. A to ba sun ƙwace shi ba, ya maka ka kama wannan magana. Sannan kuma ba wani developer a duniya wanda ya isa, in kuma akwai wanda ya isa yanzu ya ƙirƙiri the same domain, ya ƙirƙiri link domain ɗin ma, ya inganta shi, ya ƙirƙiri link ɗin da zai iya bashi asset ga wani babban project, wanda misali wannan project ya sani a duniya, a ce akwai wani wanda zai iya ƙirƙirar domain kuma har ya samu asset da wannan babban application wanda yana da ƙarfi a duniya, ko kuma in ce wannan babban, me zan ce, manhaja a duniya. Kuma a ce yau akwai wanda zai iya ƙirƙirar wannan, ya je ya ƙirƙiri domain, kuma ya ƙirƙiri domain ɗin, kuma ya samu asset da shiga dukkan waɗancan lunguna na wancan babban project. To ashe ma aikin banza ce wata ɗin. In kuma an ƙwace website ɗin ne, yanzu ne suke aiki, suke ƙoƙarin ƙwato shi, to sai mu san wannan, sai mu san wannan, sai su ce mana a'a, Sidra ɗin nan kuna ku, eh, ku ma yana gaba ɗaya membobi na tafiyar Sidra, he a'a, to dukan mu ma fa an yi scamming ɗinmu ne, yanzu muna ƙoƙarin mu ƙwato kanmu daga wancan tukunna, he a ƙwato ku dukan ku. Shikenan, wannan ya shikenan, magana ta ƙare. Amma in dai wancan website ɗin scam ne, to an yi scamming ɗin Sidra, an yi scamming ɗin Sidra. Ka gaya wa duk duniya. Su da bayan da za mu ba mahaukata bane, ga hujjoji, za mu iya shiga kan kaza, mu shiga kan kaza, mu shiga kan kaza, mu fita kan kaza, mu koma kan kaza, kuma duka ka zo ka kalle mu ka ce mana wai wannan scam ne. Kaga ashe shiriri ne. Da haka al'umma ƙasa su ku sani cewa duk in dai wannan website ɗin scam ne, to wallahi tallahi an ga ku sani cewa wannan ajajjiyar magana ce, an yi scam ɗin su ne. Yanzu haka daɗewar da aka yi a maintenance ɗin nan, suna ƙoƙarin ƙwato website ɗin su ne, suna ƙoƙarin su ƙwato website ɗinsu ne saboda an yi scamming ɗinsa. Shikenan, magana ta ƙare. Amma ba inda za da hankalin mu ka zo ka mai da mu ba mu da hankali. A'a, ka je ka duba Pi mana. Pi fa da suka tashi sai da suka yi maka gargaɗi akan abin da ya shafi wani ya zo ya ce maka a je ka yi connecting kan ka sa passport ɗinka, ka yi kaza, ka yi kaza. Amma wannan kuma sannan ana gani, duniya tana gani, ana ta yada wannan link ɗin, duniya tana gani, kuma su masu dawa suna gani, sun sani, amma su ki cewa uffan a kai. Taɗeja. To ɗayan biyu kamar da faɗa, ko dai wancan tsohon, ko dai wancan scammer ɗin, wancan developer ɗin nasu yayi scammer ɗin app ɗin nasu, suna ƙoƙarin yadda za su kwato shi, suka yi shiru domin kada a ga kamar ko su ba su san ko ba su da tsaro da sauransu. Shikenan kawai. Sai ka fito ka gaya mana cewa ba su da ba su, amma ƙarya ne. Zan shiga daga wannan Sidra Digital Pro ɗin, zan shiga can, zan shiga fannin kamfanoni, zan shiga inda ni nake so, ga wajen liquidity zaka shiga ka fita. Kuma sannan saboda kawai a raina mun hankali sai a zo a ce mun wannan abin scam ne. To farko abin da zan fara ɗauka shine an yi scam ɗin su da yanzu an yi scam ɗin su ne, abu ne a ɓoye, sun ɓoye, sun isa bayyana, suna ƙoƙarin ƙwato abin su ne, ko kuma suna ƙoƙarin su zo su gina abin da za su gina, su san yadda za su yi, server ɗin su ba ta hannun su. Shikenan kawai sai mu yadda da wannan. In ka zo gaya mana wannan kai tsaye sai mu yadda. Amma wallahi ba zai yiwu kawai ni zan shiga ta nan in fita ta can, kuma ta wannan link ɗin ba, inda a nan application ɗinsu ba zan iya shiga ba. Saboda me? Saboda yanzu application ɗin nan ba ma wani abin da zaka je ka samu ma wanda zai kai ka kan Sidra Start, babu. Sannan a nan zan iya shiga, ina da asset da zan shiga daga nan in tafi can, daga can ka tafi handle, daga can ka tafi can. Kuma kawai shikenan ya ce mun a to shikenan, al'umma ƙasa Hausa ku yi sani cewa an yi scamming ɗin Sidra, in ji wasu. Kuma in dai wannan magana tasu da suka faɗa ta wannan website ɗin scam ne, to a sani Ni a matsayata gaskiya na fi tunanin an yi scamming ɗin Sidra ne, an ƙwace komai, shi yasa suka ɗauki wannan dogon maintenance ɗin domin su san yadda za su kwakwato kayayyakin su a hannun inda aka ƙwace. Shikenan kawai, shikenan ta zauna. Kuma ko yanzu aka zo suka zo ce daga baya suka zo suka ce mana wai wannan website ɗin ba nasu ba ne, to aka ga an karya su, an kuma ci su da yaƙi. Sannan a nan ne za mu tabbatar da cewa dama cin scamming ɗin su aka yi. Sun ƙi su fito su yi bayani ne, sun ƙi su fito su gaya wa duniya ne, amma an yi scamming ɗinsu, amma sun ƙi su fito su gaya wa duniya. Wannan shine kawai abin da zan ce. Da haka al'umma, ku waye, in za ku waye, ku waye. Allah ya mana mafaka saboda mutuncin Annabi dukan nabi. Allah ya kare saboda sayyidul awwalin wal akhirin. Allah ya mana afwa saboda habibullahi. Wannan gida da sauran da ƙasar sama kasance lafiya.